Park Farm and Agrobet, shahararren gurin da ya shahara wajen samar da gangare 'yan tsakin tsallake tsaunin tsimbirewa. Wani abin ban sha'awa, sun yi shuhura wajen samar da 'ya'yan kifaye kala daban-daban masu saurin girma, ga gangariyar abincin kajin da abincin kifi launuka daban-daban masu sa su lafiya da kuzari. Sai gare ku masu sarar 'yan tsaki ko kuma irin 'ya'yan kifaye, dama ta same ku, maza ku garzaya Park Farm and Agrobet domin sun kware a ɓangaren magunguna da allurorin kajin har ma da na kifayen. Ga masu buƙatar manya-manyan kaji masu tarin nama don yin shagalin bukukuwa ko walima, mun tanadar muku manya-manyan kaji cikin sassauƙan farashi. Ga masu sha'awar yin kiwon, muna da ƙwararru masu ba da shawarwari akan abin da ya shafi kiwo. Park Farm and Agrobet na nan a unguwar Sheka, Sabuwar Abuja, kusa da filin board, ko kuma ku tuntuɓi ciyaman ɗin ta lambobin waya kamar haka: 07033631565 ko kuma 08099895654. Tuna da suna Park Farm and Agrobet.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masu kallon mu da sauraron mu. A yau za mu ɗora inda muka tsaya insha Allahu akan kiwon zomo. Duk da dai shi kiwon zomo ba kiwo ne wanda yake cikin kiwon tsuntsaye ba. Shi ma yana cikin jinsin dabbobi. To amma shi ma yana da muhimmanci mu yi magana a kansa domin yana aiki a gona kuma iya taka muhimmiyar rawa wurin ƙara haɓakar arziki da kuma tattala gona insha Allahu. So kuma kiwon zomo, duk lokacin da za ka yi kiwon zomo, in ka samu zomo guda uku, ka samu namiji guda ɗaya, to za ka kiwon su cikin sauƙi domin ba shi da wata ɗabi'a ta wahalarwa ko kuma ta cututtuka. Shi zomo iya da ciwo ne wanda yake bai wuce ɗaya zuwa biyu ba. Ciwon da yake damunsa dai shine domara, wanda za ka riƙa ganin hancinsa yana bushewa ko kuma yatsunsa suna kuturcewa, suna gugutsurewa da faratansa, sai kuma zubar gashi na wani lokacin. To wannan shine kawai ciwon da yake damun zomo, kuma ciwonsa baya harbar shauran kaji haka ko da an haɗa shi da kaji, saboda baya taɓa kaza ciwonsa. Sannan kuma iya da sauƙin magani, allura ce kawai guda ɗaya ake masa ta fata, tsakanin fata da nama ake mai, ita ce ta maganin wannan ciwon. Kuma sannan yana da sauƙin abinci, cimarsa ba ta da yawa kuma sannan ba ta da tsada. Kamar yadda awaki ko shanu ko tumaki suke cin abinci, to shi ma duk yana cin wayannan abincin. Kuma haka ragowar irin su ƙanzo, irin su gayan tuwo, dusa, ƙaiƙayi haka duk yana cin su. Kuma iya cin ganye-ganye kamar irin su salak, su cabbage, su lamsir, su ganyen karas ma ana bashi, iya cin su alayyahu da duk dai shauran duk ganyayyaki da ake amfani da su. Duk wani ganye yana cin sa ba tare da matsala ba. Kuma iya cin ciyawa. Ga dumar rafi nan wadda take a ko'ina ana samun ta, ita ma ba ta da matsala, ana samun ta, ana yin amfani da ita wurin kiwon zomo. Kuma kiwon zomo iya da amfani don ana kiwonsa a ƙasa, ana kiwonsa a keji, ana kiwonsa a cikin ɗaki. Sannan kuma ba shi da wata ɗabi'a mai yawa, ɗabi'arsa kawai shine da ake kiran yana yin rami. Amma kana iya mai dabaru wanda ba zai yi wannan ramin ba. Za ka iya kiwonsa a ɗaki. In ka kiwonsa a ɗaki, za ka sa masa tukwane ko kuma pipe, ka sa tukunya a ƙarshe, ko kuma ka samo tukunyar bulo irin ɓari-ɓarin nan ana zara ta, zai riƙa shiga ta ciki, ƙarshe a sa masa tukunya, zai je gurin ya riƙa 'ya'yansa ba tare da matsala ba. Sannan kuma ana iya kiwonsa a kan keji. In ka yi kiwonsa a kan keji, zai yi 'ya'yansa ba tare da ya yi ma rami ba. Kuma ana iya kiwonsa a cikin tsakar gidan gona domin ba shi da wasu matsaloli da yake harbawa kaji.
Ko wasu jinsin dabbobi ciwo, domin ciwonsa baya harbar kowane irin tsuntsu. In kuma daman ka ɗauki ɓangaren keji ka sa shi, to keji ne wanda ake mai kamar mai hawa-hawa. Ana iya ware namijinsa daban, ana kuma iya ware matansa daban. Lokacin kuma da kake so ka haɗa su gaba ɗaya, za ka haɗa su gaba ɗaya su ci gaba da yawo tare. In ka samu namiji kamar guda ɗaya ko guda biyu, to za ka iya samun mace kamar guda huɗu zuwa biyar. Kyan samu ka samu wanda suka taɓa haihuwa, domin in ka samu wanda suka taɓa haihuwa, suna haihuwa ne kusan duk wata ɗaya da ɗan wani abu. To nan da nan zomo yake tara garke, domin yana haihuwar 'ya'ya 10, 'ya'ya bakwai, 'ya'ya takwas, 'ya'ya tara, ya danganta da yanayin yadda kuma haihuwar ta zo masa. Yana haihuwa da 'ya'ya sosai, domin duk inda ka tara zomo guda 10, to zai tara maka garke ne a cikin shekara ɗaya sama da zomo guda 230. To don haka dole mai kiwon zomo ya tabbatar yana da guri, saboda wuri ne wanda yake yaɗuwa da 'ya'ya da yawa. In ya tara yara da yawa, za ga ya cika guri. Sai dai shi fitsarinsa haka yana da ɗan zarni sosai, kuma iya yin kashi ne kamar irin na tumaki ko in ce kashin awaki. To don haka kiwon zomo iya da riba sosai kuma bai da matsala. Duk da wasu suna cewa zomo yana iya cinye na maza, to ba kowane zomo ne yake cinye mazan da aka haifa ba. Wani yana da wannan ɗabi'ar, amma wani kuma bai da wannan ɗabi'ar. Tattara dai zomo lokacin da ya haihu, don gujewa wannan sai ka ɗauke namijin daga cikin iyayen domin ka samu rainon 'ya'yan, inda 'ya'yan suka taso su kuma insha Allahu za ka ga sun yi growing, sun ɗaga da wuri-wuri, in dai da akwai abinci da kulawa sosai insha Allahu.
Aha jama'a, ina ma abota kiwon kaji, shahararren kamfanin nan mai suna Park Farm and Agrovet sun tanadar muku da tsaftatattun 'yan tsaki masu ƙoshin lafiya. Park Farm kamfani ne wanda ya shahara wajen ba da ingantattun magungunan su da kuma abincin su. Wani abin ban sha'awa, sun yi shuhura wajen samar da 'ya'yan kifaye kala daban-daban masu saurin girma. Bugu da ƙari, suna da jajirtattun ma'aikata masu ba da shawarwari akan kiwon kaji da na kifaye. Sannan akwai sa amarya murmushi, uwar gida kuwa babu yaji, wato dakwalan dankwala dankwalan kaji masu nama. Ina masu shagulgulan biki da walima ko kuma gagarumin taro na kecere ni, yau ga dama ta samu. Park Farm and Agrovet suna da ire-iren irin 'yan tsaki na kowane kamfani daban-daban. Ƙarin bayani, muna nan akan titin Sheka, Sabuwar Abuja, kusa da filin ball. Ko kuma ku tuntuɓi ciyaman ɗin, wato Nura Isiyaku, ta lambobin waya kamar haka: 07033631565 ko kuma 08099895654 da kuma 08027876473.